Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Shiri ne da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi. A wasu lokuta mukan kawo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa ya gagara misali. To a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana za ku ji yadda aka maka wata mata a kotun da ke karamar hukumar Kura wadda ta yi ƙaurin suna wajen cin bashi.
A haka aka zauna, na ce na batta da Allah, in Allah ya da Allah zai saka min.
Kazalika ma rundunar tsaro ta Civil Defense na nan jihar Kano ta yi nasarar damƙe wani mutum da ya tatike wata mata da zimmar taimako a ɓangaren harkokinta.
Ban san sana zan ɗauka in bashi ba, gaba ɗaya jikina rawa yake yi. Sai na bashi zan samu nutsuwa.
Wannan dai yana zuwa ne daidai lokacin da wani matashi ya nasarar kama waɗanda suka damfare shi da nufin za su yi masa addu'a, ya kuma damƙa su ga hannun jami'an tsaro.
Ƙasa kuma ni ban ma san me a ciki ba, ashe kuɗi ne. To shine mun ɗaga mun tafi, sai ya biyo mu, da ya biyo muka mika masa kayansa.
Gwamnatin tarayya dai ta yi gargaɗin cewa za a tafka mamakon ruwan sama da zai iya haifar da ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar nan guda 14. To rundunar sojin sama dai ta yi nasarar kashe 'yan ta'adda 15 a wani samame da ta kai a dajin Sambisa. Waɗannan labaran ma da ma wasu na ban haushi da ban ta'ajibi na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Ni ce Hajara Adam Ladan 'yar mutan Ajumawa zan gabatar, nake cewa mai sauraro lafiya. To bari mu yaye labulen shirin Rikicin Duniyar na wannan rana da batun gargaɗin iftila'in ambaliyar ruwa da gwamnatin tarayya ta yi gargaɗin cewa za a tafka mamakon ruwan sama da zai iya haifar da ambaliyar ruwa a wasu jihohi 14 na ƙasar nan tun daga ranar 4 zuwa 8 ga watan Satumbar da muke ciki. Cibiyar gargaɗi kan ambaliyar ruwa ta ma'aikatar ce ta sanar da hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis. Sanarwar, wacce daraktan kula da zaizayar ƙasa da ambaliyar ruwa na ma'aikatar ta fitar, ta gargaɗi dukkanin masu ruwa da tsaki da su tashi tsaye domin kare kansu. A cewar sanarwar, garuruwan da jihohin da za su iya fuskantar ambaliyar ruwar sun hada da jihar Ebonyi, wanda za a iya samun ambaliyar ne a ƙaramar hukumar Afikpo, sannan jihar Cross River za a iya samun ambaliyar ruwan ne a ƙananan hukumomin ta na Edo Okom da Etigidi. A nan jihar Kano kuwa ƙaramar hukumar Gwarzo da Ƙaraye. Jihar Zamfara kuwa akwai ƙananan hukumomin Anka, Gumi, Ƙauren Namoda, Maradun da Shinkafi da Bukuyum. A jihar Taraba kuwa akwai Damfar, Duci, Garkowa, Gasol, Gyambu da dai sauransu. Idan muka je jihar Abia kuwa akwai Izyom, Mahiya da kuma jihar Yobe wanda za a fuskanta a ƙananan hukumomin Gaidam, Kanama, Potiskum. Hasashen da sun haɗar da jihohin Filato, Sokoto, haɗi da Kaduna da kuma Akwa Ibom. Daga nan sai ma'aikatar ta buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki da hukumomin gwamnati da su kasance a cikin shiri. To wannan dai gargaɗi na musamman ne, kuma ya kamata al'umma su ƙara kulawa da magudanan ruwansu da sauran abubuwa wanda ka iya kawo ambaliyar ruwan. To mai sauraro, a ci gaba da kawo muku wannan lamari na turka-turkan auren Rahama wadda ta ce mijinta yana dukanta, gashi har ya siyar mata da kayan ɗaki kuma ba tare da yardarta ba da na wanta. Mai sauraro, idan kana bibiye da mu a makon da ya gabata, kun ji yadda mijin Rahama ya bayyana nasa ɓangaren inda ya karyata dukkanin abin da ta faɗa. To sai dai a wannan rana wan Rahama ya bayyana mana gaskiyar lamarin inda ya ce batun duka fa yana yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Duk da kasancewar ya san ƙanwar tasa tana da rashin kunya, shi yasa ma da fari bai goyi bayanta ba, amma da ya ga abin ya ci tara.
Eh, na tsawatar mata sai na fita. Da na fita sai na umarce ta haka a ɗan tura mun ita gidana ta ƙara zuwa. Da ta je sai na gaya mata, na rantse da Allah da Annabi ta tabbatar da dukan da mijinta ke mata, ni in na tashi mata sai na mata wanda ya fi shi, saboda ita ba ta ji ko tana nufin dole ita ce da ta bashi umarni, ba shi zai bata ba. Ta fara wani yan koke koken ta su menene, na ce ta wuce. Bayan sun yi wannan hayaniyar na ƙarshe ne da ya duke ta, sai na zo na ɗan bi sassalar, to ina so dai mu zo mu zauna da baban dai a san yadda za a yi. Na kira shi, na zo na sallama da shi da safa akan ya kamata yaron nan ya daina dukanta. In har fa bai daina dukanta ba fa, wannan duke-duken da menene duk Ba za ta daina ba fa, za ta ci gaba da raira shi. Sai baban ya nuna min ai kamar yarinyar ta yi ɓanna ne. Wai me ma'anar ta yi ɓanna? Sun yi faɗa da shi, ta yaga mai kaya. Shi yasa sai na ce to alamun baba dai kenan ba za ka taɓa tsawatar ma yaron nan ba akan ya daina dukanta. To gaskiya ko na sa hukuma a cikin abun nan, idan yaron nan bai daina dukanta ba, to fa ba za mu ƙara komawa hukuma. Ni ma zan yi aiki, zan cire nawa hankalin in yi ni ma amfani in ɗau doka a hannuna, zan duki yaron nan. Sai dai idan hukuma ta shiga za a hukunta shi akan ya duki matar shi, ni ma a hukunta ni akan na duke shi.
To batun sayar da kayan ɗaki kuwa ya ce shi bai san an yi ba.
Na zo duk suka yi magana, ni ma ne magana da wajen sai da kayan da komai. Yana buɗe baki sai ce eh, gaskiya an yi kuskure sosai a wajen sai da kayan nan, amma waɗanda suka yi kuskure wajen sai da kayan nan gaskiya iyayen ne, saboda a gabansu aka sai da kaya. Ya kamata ko da an hana yarinyar ta hannu, ya kamata tunda harin ni yayanta ni ina gari kuma layin mu ba wani nisa, ya kamata ya sanar da ni. Sannan kuma baban yana da namba na, ina da namban shi. In yarinyar ta yi wani laifi, ni yana kira na ya gaya mun, in tako in zo in bada haƙuri kuma in ma yarinyar faɗa. Amma me yasa gurin sai da kaya ba a sanar da ni ba? Sai ya ce eh, gaskiya an yi kuskure a nan. To dan dai dan rashin gaskiyan nan ne da ya bashi, sai ya ɗan yi fushi menene. To tun da ma abin haka ne, zai je ya sa.
Yanzu kuma sai batun tsaro, inda rundunar tsaro da kare fararen hula ta ƙasa Civil Defense reshen jihar Kano ta sanar da kame wani mai damfara inda ya tasa wata mata a gaba, har sai da ya tatike 'yan kuɗaɗenta da zimmar zai tallafa mata a harkokinta. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SC Ibrahim Idris shine ya sanar da hakan, ya ce sun samu nasarar kama wannan ɗan tahaliki ne a unguwar Kawo da ke ƙaramar hukumar Nasarawan jihar Kano da yake kirarin shi malami ne.
A bisa zargin damfara da yake yi ma wata mata, inda yake ta karɓar kuɗaɗe a wajenta da zimmar zai yi mata abubuwa waɗanda za su inganta da samar da ilimi ga 'ya'yanta da kuma harkokinta da take ɗan yi na samun abin alheri na sana'o'i, cewa wannan sana'o'i nata za su inganta ta kuma ci gaba da samun gwaggwaɓar riba a waɗannan harkoki na kasuwanci nata da take yi, inda yake amfani da abubuwa na sihiri ko ɗaurin baki, ya ajiye layoyi a gidanta kamar yadda ake zargi, da kuma abubuwa duk lokacin da ya zo ya nemi kuɗi a wajenta, ko tana da kuɗaɗe a lokacin dai ko ba ta da shi, to za ta iya nemo wannan abin da ya roƙa ko abin da ya buƙata a wajenta na kuɗi ta ɗauka ta bashi. Da ta ya rinƙa karɓar kuɗaɗe a wajenta har sama da zambar kuɗi ya kai naira miliyan 1 da ainihin dubu ɗari takwas har da arba'in.
To wacce aka damfara mai suna Sa'adatu ta ce ya karɓi kuɗaɗe a hannunta da ya kai miliyan 1,800,000. Wannan dai harka har da surkulle.
Dangantaka alaƙa ta da shi magani zai ma 'ya'yana.
Na'am, wanne irin magani?
Magani haka na karatu.
Na'am, sai me ya faru?
Sai ya damfare ni ya kawo min layoyi gidana na ɗaurin baki.
Na'am.
Nake ɗiban kuɗi nake bashi.
To kamar layu ɗin kamar a me ya sa su haka?
A ƙasan kujera ya ɓoye su.
Ya ɓoye su layu ɗin?
Eh.
To bayan ya ɓoye layu ɗin kuma sai menene ya ci gaba da faruwa tsakankaninki da shi?
To shikenan da abin da wannan da abin da ya ci gaba da faruwa tsakanina da shi.
Eh, na me, na karɓar kuɗi ko na me?
Na karɓar kuɗi, yake karɓar kuɗi a gurina. Ba zan iya hana shi ba, in ya zo ya ce in bashi, ban san sana zan ɗauka in bashi ba, gaba ɗaya jikina rawa yake mun.
Kamar
Sai na bashi zan samu natsuwa.
Ok. Ok, kamar nawa kimanin zambar kuɗi nawa ya karɓa a hannunki?
Ya karɓi kuɗi kimanin miliyan 1,840,000.
Amma yaya ya rinƙa karɓar kuɗin?
Zuwa ya karɓi 70, ya karɓi 100, wani kuma kadarori ne, duk aka lissafa kuɗin kadarorin.
Waɗanne irin kadarori kenan?
Keken ɗinki, injin markaɗe, hatsi. Ba zan iya hana shi ba saboda wannan laya ta ɗaurin baki da ya samun a gida.
Kuɗi. Ya kike ji a jikinki haka?
Gaba ɗaya rawa nake ji jikina ina ɗauka.
Idan ya zo ya ce ki ba da kuɗi kenan?
Eh, idan ya zo ya ce in bashi kuɗi, sai na bashi zan dawo hayyacina.
Salisu Abdu Adam shine malamin da ya dinga karɓan kuɗaɗe na Sa'adatu, ya ce shi dai aikin da ya mata tana ce masa aiki fa yayi.
Akwai zargi da ake na kuɗaɗe miliyan 1,840,000 da ka karɓa a wajenta, haka ne?
Na'am, eh, haka yake.
To yaya abun ya faru, me yake faruwa?
Eh, farko harkar taimakon makaranta ce ta haɗa mu da ita. Kamar na yi taimako ga maƙotansu, kuma daɗin da suka ji yara ne sai suka ji suna zancen, sai ta ji. Bayan ta ji sai ta aiko aka kira na.
To daga nan sai muka fara.
Kuka fara me?
Sai muka fara harkar taimakon.
To kamar taimakon da me da me kai mata?
Eh, na yi mata taimako akan karatun yaranta. Yawwa, sannan
Shi ma tattare da karatun yaran ta ce bata ga wani abu na haske na samun buɗi ba.
Eh to ranka ya daɗe, wannan ba zan sani ba.
To yanzu akwai yanzu ka ce ka karɓi kai kanka ka tabbatar mana ka karɓi zammar wannan kuɗi sama da 1,100,800 ɗin nan.
Tunda kaga idan Na'am.
Nawa da nawa ka rinƙa karɓa kuma a wanne matakai? Ma'ana kun kai yanzu da farko wata nawa kuna hulɗa da ita na karɓar waɗannan kuɗaɗe?
To duk da ta faɗi wasu watanni wanda ni ta aka ce in faɗi gaskiya. Kuma ko ba a nan ba, duk inda aka ce me ya faru tsakani da Allah, to duk abin da ka yi ma in ma ba daidai ba shi Allah zai canza nasa. To magana ta gaskiya, a wata na uku muka yi rayuwa da ita kuma har wannan abu matsalar ta faru.
Haka.
Yawwa.
Ya ka kuɗin sun da nawa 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 ka rinƙa karɓa a wajenta?
Eh, da yake ba abin ba wai lokaci ɗaya ba ne, wani lokacin a karɓi 10,000, wani lokacin 20, 30 har 50, ƙarshe ma manyan kuɗi har 70.
Sannan ta kaga ta yi zargi ko kuma ta faɗa a gabanka har kadarorinta, abin da ya shafi keken ɗinki, abin da ya shafi hatsi, duk ka karɓa a hannunta.
Na'am. To magana ta keken ɗinki ba shi na karɓa ba, amma dai na san ta siyar kan.
Ta baka kuɗi.
Yawwa, na sani, yawwa. To sannan magana ta hatsi kuma wannan lallai shi ma na san an siyar, wanda ko yanzu bincike Yawwa, wanda ko yanzu bincike ya kai lallai za a iya kawo wanda ya siya.
Ana karɓa, ana bayarwa.
To wannan dai babban darasi ne ga waɗanda ba su yarda da Allah ne mai yi ba. To har yanzu dai muna nan akan batun damfarar, inda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da kame wasu mutane da ake zargin su da damfaran wani mutum miliyoyin kuɗaɗe. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an samu nasarar kamen ne ta hanyar ƙoƙarin wanda aka damfara a yayin da ya zafin nama har ya bi su.
Na to daga Brigade zuwa Singa kenan, kawai sai wani ya tare ni, ya da Allah in taimaka masa, sai na ce a ban san wannan ba kawai. Sai kuma guda biyu again suka sha gabana, ban san tare suke ba. Shi ne to ina ganin cewar suka yi dan mun yan dabaru, ma'ana dai damfara kenan, sun karɓi kuɗi na sun tafi. Bayan sun tafi kuma Allah ya taimake ni na ankara da su, suka bani wasu addu'o'i wai kan na ma waiwayo. Kawai na waiwayo ina yawa na ga sun ja mota a miliyan sun tafi. Sai da muka je can Ibrahim Taro, sannan wani mai mashin ya rage hanya, kuma nan muka kawo masu. Sun gabatar mun da kansu ma'aikata.
To ina so ka faɗi wani ɗan dabaru suka yi har ka ɗauki kuɗin ka basu.
To ca ya ce zai bani wani addu'a, in na je na yi addu'ar zan ji an kira sunan iyayena, domin shi yana da baiwa. Sai na tafi kawai sai ya ce in kawo jakar ya riƙe min, sai in je in dawo. Sai na bashi jakar ya riƙe ni kuma na tafi. Ina ɗan tafiya kawai ina waiwa sai na ga sun shiga mota gaba ɗayansu.
To su ma waɗannan masu damfara yayin da suka shiga hannu sun magana.
To sunana Aliyu Yusuf.
Shekarun ka nawa?
45.
A ina kake da zama?
To ranka daɗe, ni mazaunin Rimin Kebe ne. A abin da ya faru a tsakanina da wannan bawan Allah, mun kira shi a Bello Road, muka nuna masa a za a taimake shi da baiwa. To baiwan ne muka tura shi, to ya je ya ɗebo mana, ya je daidai inda aka mata tambaya, zai je karanta Fatiha, zai ji an kira sunan iyayensa. To shine da zai tafi, ɗayan ya tafi, ɗayan ya tafi, ya mun sallame shi, sai ɗayan shi ma zai tafi, sai ba da jakarsa. To jakarsa kuma ni ban ma san me a ciki ba, ashe kuɗi ne. To shine mun ɗaga mun tafi, sai ya biyo mu, ya biyo mu, da ya biyo muka mika masa kayansa. To shine dai mutane suka ke akura suka yi ta bin mu har muka je Ɗan Agundi. Shine suka ce barayi na gashi dai an jijji mana ciwo, amma dai wannan abu dai ya tashi da tsotsai, kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya yaye mana wannan al'amarin, domin bawa kowa bai san inda zai samu kansa a ciki ba.
Da kai da waye da waye?
Da ni da Yusuf Sani da kuma Sani Haruna.
Waye aka ce ya gudu?
Wanda ya gudun baba ne.
Wayannan yan ina ne su da kake tare da su? Yan wane gari ne?
Ɗayan Daura, ɗayan kuma Sokoto.
Kun kai shekara nawa kuna irin wannan damfara?
Don kai daidai, ni wannan al'amarin tsotsayi ne kawai ta jefa ni cikin wannan masifan.
Ban jima cikinta ba, ko su za ka tambaya.
To mu dai sai dai mu ce Allah ya shirya mana waɗannan miyagun mutane, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya ci gaba da bawa jami'an tsaron iko kama su domin ci gaba da hukunta su. Mai sauraro, kada dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne daga nan Ammasco Radio da ke yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM. Za a iya sauraron mu a duk inda ake a faɗin duniya a gurbinmu na intanet www.amascoradio.ng ko kuma a manhajojin nan na Radio Garden da Zeno har ma da TuneIn, duka dai a Ammasco Radio. Kafin shirin ya dora, ku dakace mu.
Ga kamfanin kwali.
Ahmed.
Kawo mu ma kwali.
Ahmed.
Kayan kamfani in an yi su
Gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Kama ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Kenan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Zami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Zami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Zami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To wannan kenan. Za ma iya bibiyan kafofin sada zumuntanmu irin su Facebook, TikTok, Instagram har ma da YouTube. To nan ko wata mata uwar gwarama wacce ake kira da suna 'yar kura, wacce ta yi ƙaurin suna wajen cin bashi a ƙaramar hukumar Bebeji. Tuni dai idan ta ya raina fata baya da ta fada hannun jami'an tsaron 'yan sandan karamar hukumar Bebeji. Hakan dai ya biyo bayan wata mata ne da ake kiranta da suna Hajiya Ɗantani da take bin ta bashin kuɗin man gyaɗa har ya kai naira 1,200,000. Sai dai tun a baya ta ki amincewa da hakan, inda ta ce abin da ta sani ita shine 660,000. To bayan gabatar da ƙara, Ispeto Bashir Alatiga da ya gurfanar da ita a gaban kotun majistri mai daraja ta ɗaya bisa jagorancin mai shari'a Muhammad Isa, ya kuma karanta mata takardar kunshin zargin tuhumar laifinta. Nan take gogar taka ta ƙeƙashe ƙasa tana surutai, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, inda ta ƙaryata wannan tuhuma da ake mata a gaban alƙalin kotun majistri mai daraja ta ɗaya a ƙaramar hukumar ta Kuran, Muhammad Isa. To tuni dai alƙalin kotun ya ɗage ranar da za a ci gaba da sauraron ƙarar zuwa ranar 8 ga watan nan da muke ciki domin samun damar gudanar da cikakken bincike. Bayan fitowa dai daga kotu, wakilinmu ɗan Tala Ubanuhu Kura ya yi ƙoƙarin jin ta bakin wannan mata wadda ake bi bashi, amma sai ta ƙi cewa uffan. Sannan wakilin namu ya waiwayi wacce take bin bashin, Hajiya Ɗantani Bebeji, ga kuma abin da take cewa.
Yar Kura Sabon Gari ita ce ta cuce ni.
Ya sunanta?
Yar Kura Sabon Gari. Don da haka ake 'yar Sabon Garin Bebeji, 'Yar Kura. Ta zo ta ce zan ba ta kuɗi za ta ɗauko min manja a Gulu. Ta turo Lami, Lami, Lami Sabon Gari, ta turo Lami ta karɓi kuɗi a guri na.
Har nawa?
Har 1,200,000, amma daga ƙarshe sai ta cuce ni, ta ce ita 660 ake binta.
660,000.
Eh, ake binta.
To yanzu gashi a har an zo gaban majistri, wato kotu.
Eh.
To yanzu ina aka cimma matsaya?
Inda aka cimma matsaya, a 1,200,000 nan ta ce ita 660 nake binta, ta yanke min 550,000.
Amma ba a gaban kotu ba, tun a gida.
Tun a gurin 'yan sandan Bebeji.
To yanzu a haka aka zauna?
A haka aka zauna, na ce na batta da Allah, in Allah ya da Allah zai saka min.
To mu dai teburin shirin Rikicin Duniya sai dai ya ce Allah ya ba mai gaskiya nasara. To bari mu kuma dawowa sha'anin tsaro, inda rundunar tsaron sojin sama ta ƙasar nan ta ce ta samu nasarar kashe 'yan ta'adda sama da 15 a wani harin jiragen yaƙi da ta kai a dajin Sambisa da ke jihar Borno. Bari mu je ga Hawa Awal Muhammad domin jin yadda aka samu wannan nasara.
Mai magana da yawun rundunar tsaron ta sojin ƙasa NAF, Ehimen Ejodame, ya ce an ƙaddamar da harin ne a ranar Laraba ƙarƙashin Operation Haɗin Kai. Ya ce sun samu bayanan sirri da suka nuna cewa mayaƙan da ke da hannu a hare-haren a yankin Bitta sun ɓoye a wajen.
Ya ce hare-haren sun lalata maɓoyar 'yan ta'addan tare da raunata da dama daga cikinsu. Ejodame ya ƙara da cewa wannan ya nuna ƙwarewar NAF da kuma jajircewa wajen tallafawa sojojin ƙasa da kare rayukan 'yan Najeriya. Haka zalika, a farkon makon nan dakarun Operation Haɗin Kai tare da tallafin sojin sama sun kashe 'yan ta'adda 20 a jihar ta Borno da kuma Yobe. Har ila yau sun kuma kama wasu da ke taimaka musu da kuma lalata wasu bama-bamai da suka samu a wajensu. Hawa Awal Muhammad, Rikicin Duniya.
To a ƙoƙarinta na tsaftace harkar baɗala, rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta yi gargaɗi akan sabon salon da 'yan mata suka fito da shi na karɓar kuɗin samarin su da nufin za su je wajen su amma su ki zuwa, inda ta ce wannan laifi ne kuma za a hukunta mutum. Rundunar 'yan sandan jihar Rivers dai ta yi gargaɗin cewa sabon salon da 'yan mata suka fito da shi shine na karɓan kuɗin samarin su da nufin za su je wajen su amma su ki zuwa, laifi ne da za a iya hukunta su da shi. To kuma da haka ne shirin Rikicin Duniya na wannan rana ya kammalu. Sai dai a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Amasco Radio da waɗanda suka dafa wajen kammalar shirin, Hawa Awal Muhammad, Yusuf Suleiman Ahmad, sai kuma Muhammad Nasir Zangina Rimin Keɓe da ɗan uwa abokin aiki Bashir Idris Ungwaggo. A har kullum dai Mustapha bin Adam shine jagoran shirin. Ni Hajara Adam Ladan 'yar mutan Ajuma da na gabatar nake cewa godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai.